Idan wato wanda kun ka yadda da addininsa da ɗabi'a su ya nemi ɗiyarku, to ku aure san mai. Wannan yana nuna wanda kun ka yadda da addini da ɗabi'a. Wannan yana bayyana iyaye suke da haƙƙin auren da ɗiyarsu. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun. Idan ba ku yi haka ba, to fitina za ta kasance wa fasadun aridun, da faɗaɗɗen tashin fitina, ba wato fasadun ɓanna aridun mai yawa wanda ta faɗaɗa ko'ina. Idan yarinya ta ce tana son a yi mata aure, lokacin aurenta ya yi, mata aure. Ina masu aƙidar boko cewa sai ta gama digiri ko tana kai 30? Ina masu aƙidar cewa sai ta kai ko 40 ta kai sai ta gama karatu, ko 30 ko nawa ta kai, tana da miji, ta isa aure tun 15, 17, 18, a ce a'a, sai ta gama karatu. Wata ta yi ta yi ta nuna ma iyayenta ta tsaye da miji, ko su ce wala a'a, sai ke gama karatu. To su ji tsoron Allah. Amana Allah ya ba su. Mace tana da lokacin da ya kamata ta yi aure in ta balaga ta samu miji. Babu karatu ko na addini na ba a ce kar ta yi aure ba sai ta yi shi, ko na addinin musulunci, sai dai ta karanta cikin wanda ko za ta sallah da shi, ta yi azumi, sai dai ta koyi cikin gidan mijinta. Amma ta balaga ta samu miji, Allah bai cika ai mata aure ba. Ballanta ma ta ga mijin da ta kaso, an yi komi, ka ce wallahi a'a. Kai ka tabbatar da yadda ka isa aure baka da buƙata da ka ƙara lokacin nan baka yi aure ba. To uwayen ƴaƴa mata su sani, kowace da Allah ya halicce ta, akwai wanda ba ta iya hankuri bayan ta balaga ba ta yi mu'amala da ɗa namiji ba. Ba a ce ba ta da zunubi ba, amma ubanta shine asalin lalacewarta. Allah kaɗai ya san wadda ko da za a kai ta ɗakinta akan haka nan ta bi miyagun ɗabi'o'i, kuma ta yi hankuri na kada ta aikata ɓanna, amma iyayenta sun ƙi mata aure sai da ta kai ga ta samu kanta gaba halaka. Za ka su tsoron Allah. An ka sa akwai waɗanda ba ma karatun sun kai ba, ba su yi makarantar boko ba, amma sun lalace, Allah shi kare. Akwai su da yawa. Amma nan muna magana akan waɗanda sun kama kansu, suna da tarbiyyarsu, suna auren su, sun isa aure, suna da mazan aure, akwai abin aure ce su, uba ya ce a'a, ban tashi ba. Suna kawo mana ƙara da yawa. Wata tana kira mu tana kuka, don Allah ya da wallahi na matsu, ina cikin matsalar rashin aure. Baba ya ce ko sai na ƙara shekara 3. Duk yadda ta kai haka a ce sai bayan shekara wasu uku. Wanda in cikin daren za a ɗaura a tara mace 100 yanzu wanda adda digiri, wanda ta shekara 25 zuwa 30, a ce musu da ku ci gaba da karatu da ku yi aure wacce kuka so, wallahi yana tsammanin su ko mace 10 ba samu ko wace na cewa aure. Amma saboda haka wannan aƙidi Yahudawa na babu, wallahi bare faɗa da aƙidar Yahudawa har babban duniya. Wanda Yahudanci ba za Allah ya faɗa haifar duniya. Ko Qur'ani kullum na magana akan Yahudanci, walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kuma ba mu zama muna yakan Allah. Allah kullum muna sallah muna ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya da mu hanya da ritata, siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda kawwa ni'ima, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ba hanya yahudu da nasara ba. Amma kullum mu ce sai mun bi hanya sai dalilin don ganin girma ko don ɗaukaka ko don a ce mun waye, babu waye wanda ta kai ta manzon Allah. Shi a shugaban duk waye. Tun fahimta da ganewa, wallahi in ta saba mata manzon Allah ƙarya ce, ƙauyenci ce. Saka yara mata da suka isa aure a yi musu aure. Dada in can bayan auren duk abin da za ka yi, in ma mijin zai ce ta je ta yi karatu, in ɓanna na an kai wani karatun su sun gaji, amma dai kai ka ɗauki haƙƙin da Allah ta'ala ya aza maka. Akwai wasu ruwayoyi don ba su da ƙarfi gina duk wanda da ya ta shekara 12 bai ta aure ba, duk abin da ya wakana gare shi yake. Ƴar 12 ma ana wa aure, ƴar 13, ƴar 14, ta kai 18, 18 ɗin ƙyami, ƴar 15 nawa ta haihu, ƴar 15 nawa ta haihu. Kullum Yahudanci ya zo ya lalata mana tsarin addini. Har an zo da ya aka kama yariya 'Yar 15, 16, 14, 15, 16, an wani ya je ya zina da ita, ko wane ne, ko ita ta ba shi haɗin kai, ko ita ta cin mai gida, ko ita ta neme shi, ko ita ta lalata shi, ya yi raping ɗinta, waye ce? Wannan ba magana Allah da manzon Allah ta ba, ƙarya ce, yahudanci ne. Yarinya takan balaga tun da shekara 10, tun da shekara 9 in ta ga jini, duk malamai sun ce balaga ce. Ba jahilai muke ba. Ɓangaren addini ba alfahari, dole abin muna abin dan shi muka karanta. Kai ka karanci abin da ka karanta. Amma Qur'ani da sunna dole abin mu da abin don mun karanta su Allah kuma an gane. Na ga malamin da ya ce ya ga 'yar shekara 18 da jika, yana nan cikin Tuhfa, sharhin Tuhfa Bahja, da shekara 9 ta haihu. Ala duk wanda ka ɗauka ciki, man tahmilu adatan, duk wanda ka gani, wanda ka al'ada, ka al'ada ta yi haila, to wanda ta isa ta ɗau ciki, man tahmilu adatan, ita ka haila. Ita ko sun yi ittibaki, 'yar shekara 9 in ta ga jini haila ce. To balle 'yar 12, 'yar 13, 'yar 14, wasu iyaka 'yar 14 ɗin da ta lalace tana yawo, shi za ka aiki da shi. Wasu iyaka 'yar 15 ɗin da ka zuwa gidan maza tana isko su, dan ta riga ta san abin da 'ya'ya maza. Wasu iyaka wanda mace ka cin mai ɗaki ne kullum, amma 'ya'yan ka bai a ce ya rabe ɗinta dan ba ta yi 18 ba. To ba shi ake haɗe ba ga musulunci. Abin da ake haɗe ga musulunci, macen da za a kamawa da ƙarfi a riƙe ta, ko a zo a yi ɓanna da tana kuwa wayyo ita Allah, ko a yi mata wayo, a yi wani abu da ana ƙarewa ta gane an zalunce ta, tana kuka ta sheƙa don Allah a taimake ta, shi ake haɗe. Amma duk wanda da wayonta da hankalinta da nishaɗinta da shawarta ta ka biyan namiji ta cin mai gida su yi waya a haɗu a yi lalaci, jibi a haɗu, gata a haɗu, ba ya haɗe na ba, zina ce. In gaskiya na a je kotu musulunci da ita ɗanka da ɗiyan wani duk a yi musu bulala. Amma ana cewa maza ɗai za a kama kamawa, sun yi haɗe, sun yi gaɗe, sun yi kaza, ana tsare su. Ba dole lalaci ya ƙara yawa ba. A kamo ta ita ma 'yar 15 ta can ta zo, can ta ka zuwa, ke yi zina, a yi mata bulala 100, a yi mai. Gobe wata ta koma. Amma ana kama maza kawai ana cewa an yi rafi, ɗan rafin ne, a kai su a tsare, a kai su a tsare. Matan an tsarewa ne, ta koma inda wani namiji don ta saba da namiji. Ita ma a kama ta, a tsare ta, a mata bulala 100, a kai ta gidan yari shekara guda. Gobe wata ta koma. Tsakani da Allah. Saboda haka malamai a yi to a faɗa ma 'yan boko gaskiya, masu aƙida boko. Ba mun ce ka a yi boko ba, kuma ba mun ce bai da amfani ba, 'ya'yanmu suna yi. Amma dai muna son mu faɗa ma mutane aƙidun da suka saba, suka yi karo da Qur'ani da Sunna, a canza su. Don haka idan kuka hana ma mata aure, manzo Allah ya ce takun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a cikin ƙasa. Yanzu babu ta, mata sun yi yawa, bala'i ya yawa a jami'o'i, a manyan makarantun ne da yawa, wasu abubuwa sun yawa da ba su da daɗi. Kar ka ce wancan kowa ne, a'a, in ka ce wannan za ka wa wata ƙazahi, babu sharaɗin ƙazahi. Don kaga yarinya tana jami'a ko tana boarding ko tana kwana wata makaranta, kar ka ce mata lalatatta. Kana iya ce ma wata boarding take kwana take makaranta, amma Allah ya tsare mata imanin ta, ko taɓin cikin ta ba ta bari da namiji. Duk wanda an ka lalace ba kowa Allah lalace ba. Kana cin mota diyan mallami ta ta kware ta ko ina.